ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan biyu, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 50 daidai a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. Muna ƙarshen a shuruɗu sala, sharuɗan sallah. Yau kuma insha Allah za mu shiga babu sifar sala insha Allah. A saura mana jimla guda biyu a ƙarshe da ba mu yi bayani ba a cikin littafin ku. A can ƙarshe malam ya ce wa tabtulu salatu ma'mumin bi butlani salati imamihi falastikhlaf, cewa idan sallar mamu ta ɓaci, afwan, idan sallar liman ta ɓaci, to sallar mamu ma ta ɓaci, falastikhlaf, kuma wani ba zai zo ya mai wa liman ɗin ba. Abinda karatun yake nufi shine duk ranar da tsautsayi ya sa liman alwalarsa ta karye yana jan sallar juma'a ko yana jan sallar isha'i ko yana jan sallar magariba, sai sallarsa ta ɓaci, kaga ai fita zai. To a bisa baƙin nan fassarar wannan karatun, sallar liman ɗinka tana ɓaci, to kai ma sallarka ta ɓaci. Falastikhlaf, ba maganan a ɗauko wani ya ɗora ya ci gaba da sallah wa mutane. Wannan haka yake a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. To ya za yi? Suka ce kowa ya je ya ƙarasa shi kadai, ai kowa ya je ya sallarsa shi shi kadai, wani bai zai maye wa liman ba. To matsala ce wannan matsalar, bari ku ji dalilinsu. Shin tambaya, akwai alaƙa tsakanin sallar liman da mamu? Akwai haɗuwa? Ko nake tambaya, akwai haɗuwa tsakanin sallar liman da mamu ko akwai haɗuwa ko a haɗe suke ko? Tayyib. To wannan mazhaba ne cikin mazhabobin malamai da suka ce ai da sallar liman da sallar mamu ai a haɗe suke. Tunda a haɗe suke, idan sallar liman ta ɓaci, to ta mamu ma ta ɓaci, tunda ai a haɗe suke, a tare suke. Naka idan liman ta kuskure ya yi tusa a sallah ko wani abu da zai sa sallarsa ta lalace ta faru yana cikin sallah, to sallar 'yan bayansa ma ɓatacciya ce. Ku riƙe wannan, shine ƙauli na farko cikin maganganun malamai a fiƙihu. A me? A fiƙihu. Kar kai mamaki in ka je wata ƙasa ko wani malami in ya zo ba da fatawa ka ji ya ba da fatawa akan haka. Tunda ka je makaranta an yi maka bayani ka ji lalle mazhaba ne.
Kuma ra'ayi ne, fahimta ne daga cikin fahimtar malamai. Wa tabtulu salatu ma'mumin bi butlani salati imamihi falastikhlaf. Me falastikhlaf? Kada ya kawo wani ya maye masa. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ya halatta ya jawo wani ya yi istikhlaf, ya juzu al-istikhlaf ba falastikhlaf ba. Sai suka saba wa mai littafin kenan. Idan liman ya yi hadasi da ya lalata masa alwala, to shi sallarsa shi a karan kansa ita ce ta ɓaci, amma sallan waɗanda suke bayansa ingantacciya ne. Kawai ya tafi ya je sake alwala ya dawo ya bi jam'i. Misalin haka shine yana wa mutane sallar azhar, liman an yi ƙadiƙa mata sala, yana wa mutane sallar azhar, yana cikin sallah ya yi raka'a biyu ko zai shiga ta uku, kai sai tuno, ka wallahi ashe fa bai da alwala. Kawai sai tuno ashe fa me bai da alwala, ya tuno cewa bai da alwala, to kaga zance ya lalace. Ko kuma ya tuno ai a jikinsa akwai najasa, wannan kayan nasa akwai najasa, ko kuma jikinsa akwai najasa, ko kuma yana cikin sallan nan da ya yar doguwar sujada ɗazu, to tusa fata fita. To waɗannan al'amura ne da suke lalata sallar liman ko kuma mai sallar shi shi kadai. To a wannan mazhabin suka ce ya halatta kurin ya juya ya jawo wani ya ce ya yi mai ya maye masa baya ya ci gaba da sallah wa mutane. Su waɗancan malam abin da suke faɗa, ita sallah guda ɗaya ne, ba kun ce sallar liman da ta mamu ɗaya wace? To an yi niyya guda ɗaya, kana bin wannan liman ɗin, to shi da kake bin sa sai sallarsa ta ɓaci. Suka ce ya za a yi a ce sallar ku ba za ta ɓaci ba? Kamar direba ne yake tuƙa mota, lokacin da ya je ya faɗa rami, ai kowa ya faɗa rami saboda shi ne direban mota. Suka ce maganar cewa sallar mamu bata ɓaci ba duk bata taso ba, in ji su. To amma za mu ji hujjar kowane ɗaya daga cikinsu da sauransu. Amma wannan ra'ayin na biyu da na faɗa na cewa ya halatta ya sa wani ya maye masa, ku riƙe shi, shine mafi ingancin zance, kuma na san a kansa kuke, ko ba ka ba ne? Shine ya ɗan fi ɗan dama dama, shine ya ɗan fi daɗi kenan, ya juzu al-istikhlaf. Amma in ra'ayin mai wannan littafin ne da fahimtarsa a mazhabarsa, falastikhlaf, babu istikhlafi. Idan wani uzuri ya zo masa na lalacewar sallar ko alwala, ya halatta ya naɗa wani, ya halatta kuma ya ƙi naɗa wani. Kawai ana cikin sallah sai dai ku juya ku nemi liman ku rasa ina yake, ashe alwalarsa ne ta warware. To a lokacin ya za a yi? Falyatimmu furada, falyatimmu furada, kowa ya ƙarasa shi shi kadai. Allahu akbar, Allahu sami Allahu liman, ina liman, liman yayi gaba ya tafi abinsa. Idan har haka ɗin ta faru, ka san me yasa ba su ce wani ya wuce ba? Suka ce kujerar tasa ne, hakkin nasa ne, shi ne ya kamata ya jawo wani ya naɗa shi. To bai naɗa kowa ba. Kai da wani dalili kai za ka wuce? Kai da kai ma almajiri ne, mamu ne. Da ka liman ne zai istikhlafi ko a wannan magana kenan. Suka ce kowa ya cika shi shi kaɗai. Idan kuma ya naɗa wani ya yi istikhlafi, to kenan ya mai da shi wannan ya zama halifansa kenan, ya yadda nazzalahu manzilatahu, ya ajiye shi kenan me a matsayinsa.
Idan kuma bai yi istikhlafi ba, ina maimaita muku wannan magana, abinda malaman suka ce, in bai naɗa wani ba, to shari'a a nan shine kowa ya ƙarisa sallarsa shi shi kadai. In bai jawo wani ba, to kowa ya ƙarisa a lahida. Kuma duk ya halatta, sun yi da istikhlafi ne ko kuma kowa ya ƙarisa shi shi kadai, sallarsa ta inganta. Wannan shine mazhabar jumhurul ulama. Jumhurul ulama kuma shine zancen da yafi inganci. Me dalili akan wannan? Akwai kissa Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya yarda da shi, lokacin da yana sallah aka zo aka soke shi. Da ya tabbatar an soke shi kuma ya tabbatar wannan sukan na mutuwa ne, don haka sai ya istakhlafa Abdurrahman bin Auf, sai ya saka Abdurrahman ibn Auf, dama yana bayan shi, sai ce ya wuce ya ci gaba da sallah. Shi yasa ake so duk wanda zai tsaya bayan liman ya zama mutum ne da in ta rikice zai iya hawa kujerar liman ya yi sallah. Ya sa shi wa ja'alahu makanahu yusalli bin nasi. Umar din shi ya sa shi ya yi wa mutane limanci. Wannan yana nuna mana mashru'iyyatu listikhlaf, halaccin liman in ya samu matsala a sallarsa ya naɗa wani kenan, kuma babu wani laifi idan sallarsa ta lalace ya naɗa wani. To kenan yanzu a nan gurin ina maganar cewa sallah ta ɓaci? Yanzu lokacin da aka soki Umar, ai ya yanke sallar ko? Kaga tunda ya yanke ta bai kammala ta kenan ta ɓaci. To yanzu sallar ta ɓaci? Sallar mamu ta ɓaci? To tunda ku a lokacin Umar an aikata wannan abu, an yi istikhlafi, sallah bata ɓaci ba. To wannan ra'ayin na mai littafin nan marjuhi ne, ba rajihi ba ne. Akwai raje, akwai marjuh. Raje shine wanda ya fi inganci, marjuh wanda aka rinjaya. Ina fata ana fahimta. To muna da dalilin istikhlafi, muna da dalilin wani ya maye wani idan an samu matsala, saboda kisar sukan Sayyidina Umar ibn Khattab da aka yi. To menene dalilin waɗanda suka ci kar a istikhlafi, ba za a sa wani ya maye wani ba? Suka ce suna dalili, an yi wa Muawiya, ai an soki Sayyidina Muawiya, an daki ko an sari Sayyidina Umar, a Sayyidina Muawiya. Wancan kissar Umar ne, wannan su kuma dalilin su kissar Muawiya ibn Abi Sufyan. Wata waƙi'a ta faru, aka buge shi, aka dake shi, aka sare shi a ƙugunsa yana cikin yi mutane sallah. To wannan dai abin da yake nuna mana shine wato kullum mu rinka sanin cewar a rayuwa, a addini irin wannan, ana iya samun mushkila fa wata rana, ana iya samun mushkila wata rana. Bayan Allah na gari, manyan mutane masu daraja, zai iya yiwa a kashe su, zai iya yiwa a illata su, zai iya yiwa a yi musu wani abu. Mai ilimi ya kamata ya san da wannan, kuma duk wanda ya bi wannan layin na da'awa to kuma sai ya shirya da abin da zai iya gamuwa da shi. To shi Mu'awiya bai da ra'ayin istikhlafi, in ji su fada fada. Suka ce bai naɗa kowa ba. To ya aka yi? Kowa shi ya sallarsa kawai a ranar, kowa. Suka ce da istikhlafi ya inganta ya naɗa wani, zai ki naɗa wani, kowa ya je sallarsa shi shi kaɗai. To rikicewa aka yi a masallacin, an kashe Mu'awiya, an yi wa Mu'awiya kaza, kawai dai a ranar da kowa kawai shi kaɗai ya sallarsa. To shine hujja ko dalilin waɗannan malamai da suka ce ba za a yi istikhlafi ba. To amma abinda malamai suka ce, waɗanda suka yi ƙoƙarin jam'in tsakanin ƙisoshin guda biyu, suka ce babu wani cin karo a ciki, dukkan sahabbai ne. Umar sahabi, Mu'awiya ma sahabi, kuma an ce mu bi maganganun sahabbai duka gaba ɗaya. To amma Za mu iya ba wa Mu'awiya uzuri a ce tsabar raunin da ya ji a wannan lokacin shi shagaltar da shi, da gigitar da ya yi shi shagaltar da shi, bai iya sa wani ya mai masa ya istikhlafi ya ci gaba da sallah wa mutane ba, kuma mutane su ma suka shagaltu da ɗaukar sa a matsayin gawa ne, a matsayin menene haka dai. To wannan dai wannan busy ɗin dai aka ruɗe aka gigice, ba wai dan bai halatta ba ne a naɗa wani ya ci gaba da yi wa mutane sallah, ba dan bai halatta ba ne ba. Kenan mun yi masa uzuri shi Mu'awiya. Sannan abu na biyu, a tunda mun masa uzuri kenan za mu yi istikhlafi tunda Umar ya yi. To sannan idan ka haɗa nauyin Mu'awiya da nauyin Umar a musulunci, waye babba? Umar. Da haka za mu ɗauki ra'ayin Sayyidina Umar ne ibn al-Khattab. A tunda ya yi istikhlafi to za mu yi, wato za mu yi istikhlafi. To sai matsala ta biyu, ita ce ta ƙarshe a babin. Malam ya ce wa in ahrama imamul hayyi biman ahrama bihim naibuhu wa adan naibu mu'tamman sahha. Idan liman yayi kabbara harama a sai wani uzuri a yasa asalin wato limamin masallacin bai zo ba, sai shi liman da zai mutane sallah a lokacin ya kabbara sallah, to sai gashi ya dawo asalin liman ɗin kenan. Akwai na'ibi, akwai wanda yake asali. To wanda yake asalin sai gashi ya dawo kuma an fara sallah. Yanda matsalar take shine liman ne na asali ya naɗa wani ya ce ka rinƙa yi wa mutane limanci in ba na nan. Kuma a shari'a mai limanci liman yana iya naɗa wani ya ce wani ka rinƙa yi mutane sallah idan ba na nan, ya wuce yana yi mutane sallah. To sai shi ɗin uzurin da ya kama shi ya dawo kuma ba a gama sallah ba, sai ya dawo ana cikin sallah, to ya za a yi? Malamai sun yi saɓani kamar haka. Yanzu kun gane surar? Kun gane yadda bayanin yake? Limamai ne guda biyu, da babban liman da kuma na'ibi ko kuma wani wanda aka naɗa shi a masallaci ya mutane limanci. To sai babban liman sai dawo. Me yasa aka tada sallah? Liman ya makara. Tunda ya makara wani uzuri ya tsaye da shi, dole za a tada sallah. Sai ga liman ya dawo a makare. Ra'ayin farko cikin ra'ayin malamai suka ce hakkin wannan limami ne na asali na masallaci an yi timma bin nasi, ya karɓi sallarsa ya ƙara sa mutane sallarsu. Zan maimaita. Suka ce me? Hakkin asalin liman ne tunda ya dawo, kujera kuma tasa ce, wuri nasa ne, to sai ya kammala wa mutane sallah, wancan kuma ya koma baya. Haka za a yi? Suka ce wallahi haka za a yi. Me dalili? Suka ce ga abu zahiri ya faru. Sayyidina Abubakar wata rana Banu Auf suka yi ta musu da jayayya, za su yi fada, wata kabila ne Banu Auf. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama musu da jayayya ya kama su, sai Annabi ya tafi ya je sulhu a tsakaninsu. Manzo Allah ya tafi ya je sulhu a tsakaninsu. Da ya tafi sai ya daɗe bai dawo ba. Aka duba aka duba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai dawo ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce sahihi, Bilal shine ladani a masallacin, shi da kansa ya tashi Ya tafi wajen Sayyidina Abubakar. Shi kuma Abubakar yana sahu, yana ta zikiri, yana ta ambaton Allah. Bai ce a zo a yi sallah ba, kowa ya shiru, to kujerar annabi ce. Sai ya ce, ya same shi ya ce, ko za ka yi mana limanci, ko za ka mana sallah? Sai Abubakar ya ce, in shaitum, ka gaya musu in suna so, ka gaya wa mutane in suna so, in kuna so sai na muku, in kuma ba kwa so ku sa wanda kuke so. Waye ya faɗi haka? Abubakar. Ku duba tarbiyya mana, duba matsayin Abubakar, duba darajar Abubakar, duba kimar Abubakar. Haka ce zo kai limanci, ya ce eh in kuna so ba, in ku ba kwa so ku je ku naɗa wanda kuke so ya je ya taimako sallah, ni zan bi. Fikihun da za mu ɗauka a nan gudun shine ashe ladan ne yake da hakki a masallaci. Mu kula jama'a, muna yin karatu ne don mu yi aiki ko mu samu tarbiyya. Idan liman ya yi ta'akhuri, ba wani ne a masallaci zai ce malam wani bismillah da Allah, wani wuce, ko wani a can sahun ƙarshe, wani baya nan ne wuce da Allah. To me amfanin ladanin masallacin? Aikin ladan ne shine ko liman baya nan, ladan ne yake tashi ya je nemo liman. Amma wani mamu ko dan saboda yana da matsayi, ko shi wani ɗan kwamiti ne na masallaci, ko shi wani attajiri ne, ko wani mai matsayi ne, ko shi baya jira in ya zo, ka sa akwai wanda ba sa jira, sai ya gan shi a tsaye ƙiƙam, shi dai jira kawai, bai zai ma yi nafila ba, a yi kawai waya waya a samu a tafi. Da Allah malam a tayar mana sallah, haka wani zai faɗa, a tayar mana sallah da Allah. Irin wannan sai ka ce masa bismillah, zo ka hau gaba, zo ka buga, musamman in sallar magariba ne ko isha'i, sha bayani. Bai kamata mutum ya zo ya shiga harkar da ba tasa ba, amma za ka iya zuwa ka lallaba cikin ladabi da biyayya, tarbiyya kenan, ka yi magana ka ce ko za a samu wani lada ne shi ke da haƙƙi ya naɗa wanda zai. Wannan shine sunna, wannan shine shari'a. In gaya muku wani abu guda, ni da Malam Ali Yunus mu ne farkon ladanin masallacin nan. Dr. Ali Yunus, mu ne farkon ladanin masallacin nan. Malam Jafar shine liman. Haka aka yi ta tafiya har muka je jami'ar Madina, muka daddawo, muka ci gaba, muna tare da yana yi muna ladanci. Sannan kuma sai ya naɗa mu na'ibancinsa a karatun ahkamul jana'iz da yake a nan. Ya ce mu tashi mu tsaya, muka tashi. Ce to da wane da wane su ne na'ibaina a nan masallacin, su ne kuma ladane na, in ba na nan su ne za su yi sallah. Wallahi malam, mu dai a lokacinmu idan lokacin sallah ya ga gidan malam nan, wannan gidan da Alasan Shekara yake ciki, a nan Sheikh Jafar yake a farkon zaman shi kenan. Da haka lokacin sallah yayi idan bai zo ba, haka za mu tashi mu je ƙofar gidan mu ƙwanƙwasa, ƙwanƙwanƙwan. In yana fitowa zai ce ina zuwa Abdallah. A lokacin akwai tarbiyya, mutane ba su da damuwa, za a haƙura kuma ya zo a tada sallah. Lokacin da ya koma nan bayan gida, bayan makarantar nan, wallahi ni dai zan iya tunawa, na sha tunawa lokacin sallah zai yi ko magariba ko isha'i, sai na je har bayan gidan nan inda gidansa yake, in yi sallama yana sama, salamu alaikum. In ya ji sallama ta gane, Abdallah lokaci yayi ne, eh to ku da sallah, ina da uzuri, to gani nan zuwa. Haka aka yi ta yi har ya mutu, Allah ya masa rahama. Haka ya gina mu akai. Wata rana in daɗe ba ku dai labari, da asuba wani abokinmu ne, ba zan faɗi sunan shi ba, abokinmu ne, sa'anmu ne haka. Malam Jafar bai fito sallah ba da wuri, kawai sai ya ja lasfika kawai ya hura, ya ce jama'a a tada sallah. Aka tayar, ni dai ban tada ya kama ba saboda na san me zai biyo baya. Wallahi gaskiya ne malam, muna ganin kwarjininsa da girmansa sosai. Ana idar da sallah Ya ce a kira ni, a kira Malam Ali, a kira wanda waye ya sallah na wani. A gaban Malam Abdulwahab, shi ma yana nan lokacin. Sai ce, kai, masallacinka ne? Waye naɗa ka? Tasha ne nan? Gidanka ne? In ka sake zuwa ka tada sallah nan masallacin, sai na ɓata maka rai. Kar ka sake zuwa ka tada sallah ba da izini ba. Yana nan wannan abokin namu, yana raye har yanzu, tare muke karatu da shi, sa'anmu ne. Ya masa gobararsa, ya cashe shi cas. Mu dai muka yi shiru, muka ce jazakallahu khairan, muka juya muka tafi. Shi Malam Jafar da kuke gani mutum ne mai discipline, wallahi mai discipline sosai, baya ɗaukan reni, baya ɗaukan wasa. Wanda suka rayu da shi a lokacinsa sun sani, abokanansa sun sani, almajiransa sun sani. Akwai lokacin da na fito daga nan makaranta, shi ma ya fito, to ban saka hula ba ranar. Sai muka yi kicibus. Na ce assalamu alaikum, sai na ga bai amsa ba. Na ce shek, assalamu alaikum. Sai ce haka ka fito baka da hula, baka da hula Abdullahi, ina hularka? Na ce afuwan malam, afuwan malam. Ce tafi ka je ka ɗauko hularka. Ina tunawa lokacin wataƙila sai kai fushi ko ka ɓata rai, amma tarbiyya yake mana. Yau gashi baya nan, mu ne muke shugabanci a wurin. Hula, common hula wallahi. To irin rashin tarbiyyar da ake a wasu masallatai na sunna, ta ci barkace, ba tsari, kowa shine wannan ya saba wa karanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu limamin da ya bada lokacinsa, ya zo a asuba, ya zo azhar, ya zo la'asar, ya zo magariba, ya zo isha'i. Ladanin da ya bada lokacinsa, kana bacci zai fito ya zo ya kira na farko, ya kira na biyu. Kowa fa ya tafi kasuwarsa, kowa ya tafi aikinsa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi mu'amalarsa. Shi kuma ya bada lokacinsa, kullum yake zuwa, kuma ba fa biyansa kake yi ba. Baka taɓa tambayansa me yake ci, me yake sha, yaya gidansa, ya yake rayuwa ba, baka taɓa yi ba. Ya yadda ya bada kansa zai wannan abu, shikenan kurin sai ka zo ka shiga masa gonarsa, aikin da yake, ka nuna kai wani ne, ka tsallake mas'uliyar. To ai ba tasha bane masallaci, ai ba tasha bane, ai akwai shugabanci a masallaci, akwai jagoranci a masallaci. To matsalar mu shine in dai ba mu girmama dokar shari'a ba, to haka za mu yi ta zama muna ta faɗa da juna, kuma abin ya ta lalacewa. Kuma shi Ahlus sunna duk inda aka san shi yana respecting, yana bin ka'ida, yana bin doka da oda, ba yana yin abu da ka ba, kuma ba ya nuna wani gadara. Masallaci ba wanda ya sai nuna wani gadara ai, ba gidanka bane, ba kamfaninka bane, ba komai ba, na Allah ne. Wannan masajida lillahi. Kuma baka da, ba yaranka bane. Wanda duk ka ganshi a masallaci ya zo yana hidima fa ba yaranka bane, kawo kansa yana neman lada. Dukkan mu nan mun haɗu ne anan muna neman mu samu aljanna. To tunda ba yaranka bane wani, ba ɗaukan sa kai kwangila ba, ba wani abu, to me zaka nemi ka tozarta shi ko ka wulakanta shi? Bai zai yi ba. Aikin ta ɗau'i ne ai. In ya ga dama zai iya cewa ya daina yi, ko shikenan. Kuma aikin alheri yana da yawa. Ko ka rena wa mutum saboda kawai ka ga abin da yake, ka nuna bai isa ba, wannan duka kuskure ne kuma saɓanin shari'a ne. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe mana. To kun ji dai wannan ra'ayi, suka ce to ga Abubakar nan da ya zo sai ya wuce sallah. Ana cikin sallah malam, sai ga manzon Allah ya dawo daga unguwar Bani Auf, daga sulhun da ya je. Abubakar yana ta sallah. Su masu wannan ra'ayin, annabi da ya zo shigowa sai ya shigo ta ƙofar liman, kuma ana sallah. Sai sahabbai sai suna fanabbahu sahaba. Wa suke yi wa?
Abubakar cewa kai annabi ya zo fa, annabi ya zo. To tunda ba a magana a sallah, su malaman fiqihun nan waɗannan masu wannan ra'ayin suka ce ashe su ma sahabbai sun fahimci lokacin da liman na asali baya nan ya dawo shine ya fi cancanta mai ya ci gaba da sallarsa. Abubakar mala yana ta fafatawa yana sallah bai kula ba, munshagilun bi salatihi ya fi salatihi. Yaya aka yi ya ga alamar dai ta yi yawa, gyaran muryar ya yi yawa, sai ya ɗan kaɗa idonsa haka, ya ɗan juya, yana juyawa sai ga annabi a gefensa. Subhanallah. Yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kawai sai ya taka, sai ya yi baya, sai mutane suka fara subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ya jawo baya, ma'ana ya nuna me annabi wuce. Kaga da shi aka fara sallah shiwa, amma yanzu annabi ya zo sai ya bashi me, sai ya bashi wuri. Shi ko manzon Allah sai fa ashara ilaihi, sai annabi ya mai nuni cewa me, an makana, tsaya inda kake, tsaya inda kake. Duka wannan yana nuna mana ɗan ƙaramin aiki a sallah baya ɓata sallah, ko ba ka ba ne ba? Da ɗan kuɗinka a wani littafi kaga wani yaro yana wasa da littafin, kana sai ka haka haka kai haka. To ai gaskiya ne malam, ko ba ka ba ne ba? Ko yara irin masu wasa ɗin nan da yar wayar ka mai tsada, kaga yaro yana ɗan rarrafe ya ɗauki waya kuma zai shiga cikin sahu, kalin ya tsallaka sahu na ɗaya na biyu, wani ya karɓe soke ta aljihu. Kana limanci babu laifi ka ɗan tsallaka ka kamo yaro ka soke wayar ka aljihu. To bala akwai laifi ne? Babu laifi. Annabi da yake ɗaukan Hassan da Husaini a cikin sallah, ana sallah fa ya ɗauki Hassan da Husaini ya sa a kafaɗarsa, in zai rukuyi ya sauke, kaga ai aiki ne ai. Yawa yan Hanafiya ne suka ce kullu harakatin tubtilu sala, kowane motsi yana ɓata sallah. A yaro ne ka gan shi zai je kama dutsen guga an jona shi, uwa irin mai shirbici mai sakaci mara tsari ɗin nan, ko an kunna hita ruwa yana tafasa ga yaro mai rarrafe, kawai wai kana sallah sai ka tsaya. A'a, a lokacin ka in ka yanke sallan ma ba laifi kai ba. Yana rarrafe ga ruwa rarrafe ga a hita, zai ka tabbatar zai jawo shi jikinsa. Ba fiqihu ba ne ka ce kana sallah ko kai ko kana wani matsata ka je ka kashe wutar ka ɗauke yaro. Kun fahimce ni? Mace ɗanta yana mata kuka ya dame ta a sallah, ba laifi ta kwance goyon ta ɗauko shi ta riƙe shi haka ta ci gaba da sallah. Da haka annabi ya ɗaga hannu, kaga Abubakar ya yi taku ko bai yi ba? Ya yi taku. Sahabbai sun yi gyaran murya ko ba su yi ba? Sun yi gyaran murya. Annabi ya ɗaga hannu ya ce ma'ana haka yi masa, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da sallarka. Kawai Abubakar sai ya ƙi ya ci gaba. Kamar ya ƙi ya ci gaba, ya ga ba zai iya limantan annabi ba, ba zai iya ba. Wallahi malam kwarji ne. A wata riwaya sai ce ma kana libni Abi Quhafata an yataqaddama ala rasulillah. Abubakar dan gidan Abi Quhafa ai bai isa ya ci gaba ya wuce gaban annabi ba. Wallahi malam bayan yayi, ka san ya aka yi, annabi ne da ya wuce ya hau kujerarsa ya ci gaba da sallar. Suka ce wannan ya ishe ku hujja ko bai ishe ku ba? Ya kuka shiru? To shi yasa in malaman fiqh sun faɗi abu, kar kai kwandemin magana, sai ka yi bincike ka ji ko suna da abin da suka dogara. Dan yanzu mu duk wannan abun ai muna ganin sabawi, ya za a yi bai zo ba liman ya tafi kuma ya dawo, ai a koma baya ya ci gaba. To yanzu ya ma za a yi ma wani in ya ci gaba in an riga shi raka'a biyu, kun san yadda za a yi? Idan ku rakoyin ku huɗu sun cika, sai ku bar shi ya tashi ya tafafata shi shi kadai, ya je ya ci ko rakoyinsa guda biyu, ya zauna ya yi tayya, duk kuna tayya kuna zaune kuna ta addu'a. In ya gama in yi assalamu alaikum sai ku yi assalamu alaikum. Wannan yana nuna mana muhimmancin shugabanci a musulunci, muhimmancin jagoranci a musulunci. To wasu malamai suka ce gaskiya wannan magana haka take, wannan ra'ayi na uku kenan, maganar nan haka take, ba za a ja da ita ba, amma khususiyar annabi ne.
Annabi kaɗai za a yi wa. Kaji wani ya ce gaskiya ne, mana ba wani liman da yake da matsayin da za a ce da shi wannan a yi masa wannan abu. Me dalili? Suka ce da ba dan khususiyar annabi ba ne, ai Abubakar ya ce ma kana libni Abi Quhafa ta an yataqaddama ala rasulillah. Ibnu Abi Quhafa bai isa ba, Abubakar din kenan ya ce ni ban isa in wuce annabi ba. Suka ce da ba annabi ba ne da ba zai ba shi wuri ba. Da haka wannan khususiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce kuma dama ai akwai aya a cikin suratul hujurati, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wa taqullaha. Abubakar ya ce da ayan nan ni zan zo in wuce gaban annabi, bayan Allah ya ce kar ku wuce gaban Allah da manzon Allah. Shi fassara Abubakar, kar ku wuce gaban Allah da manzon Allah, annabi yana nan ka wuce kai limanci, annabi yana nan ka wuce kai fatawa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ce ban isa ba. To kenan kun ga duk wannan yana nuna mana me khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasu malaman suka ce wani ra'ayi, annabi ya wuce ne ya ci gaba da sallar, tabbas ya wuce ya ci gaba da sallah, saboda a lokacin a duk duniya ba wanda ya cancanta ya yi wannan limancin a lokacin in ba shi ba, shine number one ɗin Allah a wurin. Yaya za a yi ya zo masallaci yana nan wani ya sallah da lafiyarsa? Suka ce shi ne yake da haƙiyatul istikhlaf ɗin, al-istihqaq, shi ne yake da al-istihqaq fil imama. Abubakar uzuri ne yasa ya shiga, ko ba uzuri ba ne? Uzuri yasa Abubakar yasa ya shiga, ko kuma buƙata ce saboda annabi ya makara. To yanzu kenan ana tada sallah a masallaci idan liman ɗin asali bai zo ba, inda uzuri bai zo ba, inda wata larura ko wata ila ya ce bai zai zo ba, ko kuma baya yin sallah a wannan lokacin. To malaman sai suka ce wa ma shuri'a li hajatin yabtulu bi zawaliha, duk abin da aka shar'anta shi a shari'a saboda wata buƙata aka baka dama kai wani abu, to lokacin da bukatan nan ta kauce, to wannan fa abun ya lalace. Zan yi bayani yanzu. Ba an shar'anta wa Abubakar ne saboda larura da buƙata annabi baya nan ba? Kenan shuri'a li hajatin, an shar'anta Abubakar ya hau kujera da matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya limancin li hajatin. Ma hiya haja? Menene haja din? Annabi baya nan, annabi ya makara ya tafi. Suka ce to yabtulu bi zawaliha, idan wannan buƙatar ta kau, to wannan uzurin da aka yi maka ya kauce. Misali, an ce ka rinka yin raka'a biyu kasarun sallar azhar da isha'i lihaja, shuri alqasru lihaja. Ma hiya alhaja? Hajatu safar. An shar'anta maka kayi kasaru, ka rage sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu saboda buƙatar tafiya. To sai ya zama yanzu baka tafiya, kana zaune a gida, yaya? Wa ma shuri'a li hajatin yabtulu bi zawaliha. Kenan da zarar ka zama mai zaman gida, wannan damar da aka baka zai ka ci gaba? A'a. Suka ce to wancan ma haka yake, Abubakar bai isa ya ci gaba ba fa da sallan nan, in ji su da faɗa. Suka ce me daɗin ma shari'a ta ba shi dama ya wuce ne li hajatin. Me hajar? Annabi baya nan, tunda annabi ya dawo kuma shikenan. An ce ka sha azumi saboda kana da tsananin ciwon ulcer, to shikenan kuma ka je kai magani ka warke, likita ya ce aka duba an ga ka warke. Shan azumin nan da kake yi li hajatin, li hajati ulcer, to kenan wa ma shuri'a li hajatin yabtulu bi zawaliha, sai ulcer ka sai ta warke, sai yanzu ka zama lafiyayye, sai ka ci gaba da cin abinci da Ramadan? A'a. To shine uzurin su. Kuma waɗannan suka ce lallai al-imamur ratib, ku ji wannan magana fa, sun fa dawo ne, suka ce imami ratibi, suka ce a haƙu shi ya fi cancanta ya yi limancinsa a masallacinsa.
Idan baya nan to haja ce, hajan nan shine baya nan. Amma idan yana nan fa ba wanda zai limanci, dan ku shine limami ratibi. Kenan wani yana samun dama ne yayi limancin a wurin lihaja lihajati ghiyabihi, saboda baya na auta akhurihi ko makararsa. To sai suka ce idan liman ya dawo wazalatil haja, bukatan nan ta kau, yanzu ba ya dawo ba, suka ce wajaba an ya'uda al-imamu ratib, wajibi ne liman ratibi ya dawo ya hau kujerarsa ya ci gaba da yi masa, wato ya ci gaba da yi me, ya ci gaba da sallan nan. Menene dalilin su? Suka ce a ga abu nan zahiri, rashin lafiyar annabi Muhammadu na ƙarshe ba, manzon Allah rashin lafiyar da ya yi na ƙarshe da wanda da shi ne irinsu Abubakar ya wuce yana yin sallah, mutane suka yi ta koyi da sayyidina Abubakar. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo ya shigo, kawai sai annabi ya ci gaba da sallah. Abubakar yana koyi da annabi, mutane kuma suna koyi da wa? Da Abubakar. Ka duba fa, ga liman, ga wani liman din na da, yanzu kuma ya zama shi ma me ana koyi da shi. Suka ce haka ya faru, da haka lallai liman shine ya fi cancanta. Suka ce sam wani bai zai zo ya wuce alhali yana nan ba, sai dai in shi ya ga dama, kamar yadda annabi ya ga dama ya ba wa Abubakar ya ci gaba. Amma zancen da yake babu saɓani da jayayya a kansa shine wasu malamai suka ce gaskiya wannan abun zai rikitar in aka tafi akan wannan hukunci. Duk limamin da baya nan kawai in ya tafi sai ya ta dawowa masallaci ya zo ya dora. Suka ce wannan zai kawo matsala a masallaci gaskiya, zai kawo damuwa, zai kawo tashwish, an gane ko? Wannan zai kawo mutane irbak, ya rikitar da mutane, wasu ma su rude, an ji wannan ne da yanzu a ji, kamar dai abin zai ba da dai matsala. To suka ce a shari'a in an yi haka ba a yi laifi ba, in wani liman ya yi tafiya ya dawo ya wuce ya ɗora ya ci gaba bai yi ba. Amma mutane kar su ɗauki wannan hukunci su ci gaba da yi a haka, saboda kar su zo su kawo rikici a masallaci ko damuwa a masallaci. Suka ce a mutane la yafqahun, akwai jahilai wanda ba su yi ilimi ba, yanzu kowa ne karanta wannan ilimin, kai ma da ba dan ka zo makaranta an yi maka bayanin shari'in ba za ka gane ne. Kawai liman yana cikin sallah sai ka ji kawai wani ya buɗe ƙofa ya shigo, kawai ya ɗora ya ci gaba a tsakiyar sallah, kuma ya zo ya ƙi sallama ya tashi ya ƙaro. Jahilai ma ba sai su ƙara su daɗa binsa ba. Yanzu duk wani ne, duk wanda yake sallah a masallaci yana da ilimin da zai zauna ya ta jiransa. To za a rikitar da mutane, irbak ɗin kenan. Suka ce to da Allah wannan hukuncin kada a yi shi. Kuma suka ƙarfafa maganar cewa gaskiya wannan fa khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a magana ce mai ƙarfi. Amma wasu kuma suka ce babu wani dalilin khususiya, ai annabi bai ce dan shi kaɗai abin ya faru ba, shi kaɗai za a yi ba, kuma ba a da'awar khususiya sai in akwai hujja. Suka ce to a bashi alal jawaz, halaccin haka. Kun fahimci wannan? Idan wani ya yi haka ya yi, amma abin da ya fi dacewa kar a yi. Kawai in liman ya makara ya makara, ya zo ya bi sahu a baya. In ya yi tafiya ya dawo ana cikin sallah, shi ma ya zo ya jona ya bi, shi kenan. Wannan shi ne fi zaman lafiya kamar yadda malaman suka faɗa, don kar a samu at-tashwish wal irbak. Tayyib. Akwai yan matsaloli da ya kamata mu gane tunda mun gama shuruɗus sala. A musulunci ko in ce a fiqihu ana iya haɗa niyya wato abu ɗaya yayi sabin abu biyu, abu ɗaya yayi sabin abu biyu, abu ɗaya ya iya biyan buƙatan abu biyu. Me nake nufi? Manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi sallallahu alaihi wa sallama, idan ɗayan ku ya zo masallaci kada ya zauna, ya yi raka'a biyu a masallaci, gaisuwar masallaci. Jama'a, sunna shine duk lokacin da ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi gaisuwar masallaci raka'a biyu. Ana gaida masallaci da raka'a biyu. Ɗaya ko? Abu na biyu kuma an shar'anta mana raka'atan alfajiri.
Ba akwai raka'atan alfajr raka'a biyu kafin asubahi? To yanzu mutumin da ya zo masallaci, ga gaisuwar masallaci an ce yayi, ga kuma raka'atan alfajr, kenan yanzu raka'a huɗu zai yi? A'a, a nan gurin ya halatta ka haɗe ibadun guda biyu, ka yi niyyar guda biyu da aiki ɗaya. Ka yi niyyar gaida masallaci kuma ka yi niyyar me? Raka'atan alfajr. Fiqihun shine a nan, dama manzo Allah cewa yayi ai idan ɗayan ku ya zo kar ya zauna sai ya gaida masallaci. To shikenan, baka zauna ba, ka yi gaisuwar masallaci, raka'atan alfajr ba raka'a biyu ba ne? Kawai sai ka kabbara da niyyar raka'atan alfajr. Yanzu kaga ai yayi servicing purpose din, buƙatar da ake da ita, ba dai an ga dai kayi raka'a biyu ba, ko ma ta meye ne, ko ta biyan bashi ne ma kai, ko ma ta waye ma dai, ba dai kayi raka'a biyu ba. To idan ka zo kawai raka'atan alfajr nan, idan ka yi ta a matsayin raka'atan alfajr, to ta biya maka buƙatar a matsayin ka gaida masallaci. Ina fata ana fahimta. Kuma hadisin da ya ce idza dakhala ahadukumul masjid falyarka raka'ataini qabla an yajlisa, ka samu lada. To sai matsala ta biyu, mutumin da yayi niyya zai yi sallar wuturi raka'a uku a jere, to amma daga baya kuma sai ya ga cewa kai, ya fasa, zai raba tsakaninsu. Kamar ya wuturi, shafa'i da wuturi. Yan uwana musulmi, shafa'i da wuturi ya halatta ka yi su raka'a uku nan a jere ta hiya ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ka daga, Allahu akbar, Allah, qul ya ayyuhal kafirun, ka daga. Maimakon kai zaman nan, ka tashi ka kawo qul huwallahu, ka kafa qul huwallahu da falaki da nasin ka, sai kai sallama ɗaya. Wannan ya halatta a shari'a. Sannan kuma ya halatta kai tamu ta gargajiya ta asali, sabbisma rabbikal ala, qul ya ayyuhal kafiruna, assalamu alaikum. Ka tashi ka kawo qul huwallahu ahad ɗinka da falaki da nasi, kai sallama. Kaga sallama biyu, raka'a uku. To yanzu mutum ne ya zo da niyyar shi wuturinsa zai yi su raka'a uku ne a jere, kawai sai yayi niyyar me? Shi gaskiya zai raka'a biyu kawai. To malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu malamai suka ce sam, duk wanda ya yi niyya ko a nafila ne, ya ce ya yi niyyar ga yadda zai yi a nafila, to ya zama farilla gare shi ya yi nafilan nan a yadda yi niyyar. Kula, ba sallar ce fa ta zama farilla ba, wannan niyyar da ka yi wa Allah za ka yi wuturin nan a raka'a uku a jere, ba haka kai niyya ba? To kana ƙulla niyyar za ka yi, yusayyiru ha fara'id, kawai ya zama farilla ne. Tunda ya zama farilla, to baka isa ka canja ba kenan. A nan gurin ka yi niyyar za ka yi raka'a uku, to sai ka je ka yi raka'a uku, kar ka yadda ka mai da ita raka'a biyu. Wasu malamai suka ce a ra'ayi na biyu kenan, ko da mun ce lazimi ne ya cika ta ya yi raka'a uku, to ai yana da daman canja niyya. Suka ce a fiqihu ai yana da daman yana cikin sallah ya canja niyya. Wannan niyyar da ya zama farilla ne gare shi, ko sai ya juya ta ta zama nafila, ya mai da ita. Ai tunda an ba shi dama ya canja niyya, to ya halatta ya canja niyyarsa, ba za ku hana shi ya raba ba. Wannan idan ya haka bai saba wa Allah ba. Kai ne kai niyya za ka yi wuturi. Me ake nufi da wuturi? Sallar dare gaba ɗaya ana iya ce da ita wuturi. Raka'a 11 nan ana iya ce da ita wuturi. Raka'a 13 nan ana iya ce da ita wuturi. Raka'a bakwai ana iya ce da ita wuturi. Biyar ma ana ce da ita wuturi. Uku ma ana ce da ita wuturi. Raka'a ɗaya ma ana iya ce da ita wuturi. Odd numbers shine wuturi, wuturi. To a wajen waɗannan malaman, in kai niyyar ga yanda za ka yanzu kamar sallar dare, ya halatta ga baki ɗaya raka'a 11 nan ka yi su a sallama ɗaya. Kamar sallar dare ya halatta ga baki ɗaya raka'a 11 nan ka yi su a sallama biyu ko uku. Kai raka'a huɗu a jere, daman nafila ya halatta kai raka'a mai huɗu a jere, amma kakkai zaman tahiya. Kana yin zaman tahiya ta zama ta yi kama da farilla, to ta ɓaci. Dan ba a san nafila ta yi kama da farilla inda ba sallah asubahi ba.
Kun fahimce ni? To kaga sai kai huɗu a jere ka zauna, ka ƙaro huɗu a jere ka zauna, ba sallama biyu ba kai takwas ba? To sai ka kawo uku a jere, shikenan sallama uku, raka'a 11. Duka wannan Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari yayi bayanai irin yadda manzon Allah yake wuturi sallallahu alaihi wa sallama. To sai matsala ta gaba kafin mu tsaya. Mutumin da yayi alwala da niyyar yin sallar walha, asali alwalarsa yayi ta ne da niyyar yayi me? Sallar walha. Sai ya riƙe alwalarsa ya ci gaba da shagalgalinsa har azahar ta shigo. Ya halatta ya yi sallar azahar da wannan alwala? Wasu malamai suka ce sam bai halatta ba. Ba a ra'ayi ne na farko wannan, ba a sallar farilla da alwalar da aka yi niyya, ka kula fa, alwalar da man niyyar ta yin nafila ce. Suka ce saboda annabi ya ce me? Innamal a'malu binniyati, duk ayyuka suna tattare da niyyarsu. Suka ce duk wanda ya yi niyyar yin wani abu, to a wajen Allah fa wannan aikin za a bashi lada ne akan wannan niyya da ya yi. Ka yi niyyar yin nafila da alwala, to ka yi nafila da alwalar ka kurum. Idan azahar ta zo fa, suka ce ka je ka sake sabuwar alwala ta me? Ta azahar, saboda innamal a'malu binniyat. Suka ce azahar tana shiga ma ka zama muhdisi, kana kamar ma baka da alwala ne. Kamar ya baka da alwala? Suka ce baka da alwalar yin azahar. Wannan alwalar taka fa, aka ce alwala ce ta yin nafilar walha. Inda girmansu da matsayinsu da darajarsu ɗaya ne a wajen Allah, za ka iya yin walha, za ka iya yin sallar nafila kafin azahar duka, amma farilla, ai farilla ta fi ƙarfin a mata niyyar alwalan nafila kuma a yi ta. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun me malamai. Ina ta yin wannan bayani saboda shi ilimi ka san shi da yawa yana da kyau. Ba mamaki ka ji wata rana ko a wata ƙasa ko a wani guri wani ya ba da fatawa akan kar ka je ka zage shi ka ce jahilin banza. A'a, ba jahili ba ne. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Saboda hadisin innamal a'malu binniyat. Wasu kuma malaman suka ce a'a, shi ai da ya zo alwala ya yi niyyar raf'ul hadasi ne. Da za ka yi alwala, ku kula da bayani na, ka yi niyyar ɗauke kari ne ko? To shi ku ɗauke kari, in ka yi alwala ka ɗauke kari, kenan you are okay, ka iya yin farilla ma tun da babu wannan karin a jikinka. Shari'a ta ce ka yi sallah ne in babu kari a jikinka. To kuma ka yi alwala ka ɗauke wannan kari. Suka ce me zai hana ka yi sallah da alwalarka? Suka ce ya halatta. Wannan ra'ayi ne shi ma mai inganci, kuma ra'ayi ne wanda yake da yawa malamai sun ba da fatawa a kansa. To akwai matsaloli guda biyu, ku yi haƙuri da za mu ƙarasa, suna da muhimmanci. Idan aka samu mutane tsirara gaba ɗaya, Allah kiyaye, kamar a ce duk masallacin nan gaba ɗaya ba mu da riga ba mu da wando, ya za a yi sallar? Yaya ake sallar 'yan tsirara? Masallaci guda. Magana ta farko, abin da suka ce za su iya yin sallah a tsaye a wannan ƙaulin. A mun karanta a can a farko a zaune ne mai tsirara, amma wannan ai kai ɗaya ne aka ce, ko da yake wata kai ɗaya ne amma akwai mata a bayanka, sai kai a zaune, ko limami ne amma bai da riga bai da wando, ka fahimta? To ya zai sallah kuma amma akwai mata a bayansa, sai yi a zaune. To ya sujada? Aka ce yayi nuni kawai, kar ya dai sujadar gaskiya. To yanzu wannan tsirara, wanda suke tsirara ya za su yi?
Aka ce su yi sahu ɗaya gaba ɗaya. Yanzu da tsirara muke, Allah kiyaye, masallacin nan, kun san ya za a yi sallar? Za mu yi ta a tsaye tunda muna da yawa, to amma sahu daga nan har tal'udu, kar wani ya wuce gaban wani, har liman. Wani zai ce, to ya labarin liman? Liman zai dawo ne shi ma ya shiga tsakiya kamar limamin mata. Kun san mata suna sallah suna limanci ai. Ina limamin mace yake? Limamin mace tana gaba, tana tsakiya, a tare suke a haɗe. Wai sai kawai matarka ta rena ma hankali, wata ce wai da kai da ita wai duk ɗaya ne. Da sauran hajiya, kina da sauran aiki a kanki. Yanzu kun gane yadda ake sallar tsirara? To sai wasu malaman suka ce, to idan ta kama babu yadda za a yi sahu ɗayan fa, dole sai an yi sahu biyun. Suka ce to a yi sahu biyun, amma fa kan wani ya buɗe idansa ya kalli gabansa. To sai matsala ta ƙarshe, na san ana yawan tambaya ne akai, kuma zai taimaka mana. Lokacin da mutum ya haɗa magariba da isha'i saboda damana ko saboda tafiya, to sai yake so ya yi shafa'i da wuturi. Ka haɗa magariba, ka haɗa isha'i, to yaushe za ka yi shafa'i da wuturi? Bayan ka gama magariba da isha'in za ka yi shafa'i da wuturi? A'a, yaya za ka yi shafa'i da wuturi yanzu, ko ya za ka yi wuturi yanzu, alhali isha'in kanta larura ce aka baka dama ka jawo ta lokacinta bai yi ba? Me ya kai ka na zuwa ka ɗauko wuturi ka buga shi a wannan lokacin? Suka ce sam ba zai yiwu ba. Wasu kuma suka ce magana ce guda biyu, ko dai a ce wuturi na dare yana halatta ne bayan isha'i kurum. Lokacin wuturi yana farawa bayan sallar isha'i. Duk wanda ya yi wuturi da sunan wuturi bayan magariba, suka ce bai yi ba. Me yasa lokacin bai yi ba? To yanzu wanda ya haɗa sallar magariba da isha'i, don Allah isha'in nan da ya yi ta a haƙiƙanin lokacinta ne? A'a. To yaushe zai wuturi? Sai ya bari sai ya koma gida can dare sai ya tashi ya wuturinsa. Amin. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ai kowa ya riga ya san wuturi a makale yake da isha'i. Haka ne? Suka ce kowa ya san wuturi, ko yaro ya sani in kai isha'i ba za ka yi mai ba shafa'i da wuturi. Suka ce shari'an nan da ta baka dama ka yi sallar isha'i a wannan lokacin, to ku tun da wuturi kanin isha'i ne, to ba yadda za a raba su. Suka ce shi lokacin wuturi muƙayyad ne bi waqtil isha'i kenan, wato ana yin isha'i tunda shari'a ta baka dama ka yi isha'i, to shikenan kuma ta baka dama ka yi sallar ka wato na wuturinka a wannan lokaci. Kun fahimci wannan? To wannan su ne 'yan matsalolin da muke so mu rufe a kai. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.